Ɗan Fim Ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.
Ni da na Kalala ba ma azumi.
Ka ji ƙato.
Saboda haka na Kalala, zo mu je shagon ka mu sha lemo da biredin nan.
Dan kutumar ubanka, ban ja ma kunne.
Saboda shi, saboda shi beti.
Haba na Kalala, sai ka zage ni.
Shege bai rabe.
Daina borin kunya. Ba kowa, ba wanda yake kallon mu. Je mu je shagon ka kawai mu sha lemo da biredin mu, saboda ka san muna da ciwon kwalsa.
Billahi lazi kana irga kwanakin ka ne na rayuwa.
Kaga, ni daman fa kawai na fita daga rayuwa ka. Daman waye zai yi aboki da ɗan daba?
Shege.
Jibrin, jiya da muka sha lemo da biredi, Hajara ta gan mu, me ta ce?
Hajara ta ce za ta nemi ofis ɗin Umar Hashim da ya bari domin ta hukunta mu.
Kin ji fa Hajiya Nafisa, akan mun sha lemo da biredi da Jibrin saboda muna da ciwon kwalsa a azumin nan. Wai Hajara za ta iya hukunta mu kuwa a ganin ki?
Ƙwarai.
Ƙarya ne wallahi.
Babu shakka. Kuma babu makawa.
Kana faji Jibrin, a ganin ka hakan za ta faru?
Yaya hakan za ta faru?
Jibrin, da Allah zo mu tafi. Daman lemo da biredin din a ofis ɗin muka sata, zo mu je kawai mu sha lemo da biredin.
Za ka dawo da dukkan abin da ka sata. Wannan shine hukuncin da za a yi maka.
Kanki ake ji. Jibrin, da Allah zo mu tafi.
Ɗan Fim Ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.